5 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, 4 kenan agogon TU da Ghana. Sashen Hausa na Radio France International ke magana akan mita 16.
Rukayya Abba Kabara.
Mai sauraro, barkamu da wannan yammaci da fatan mun wuni lafiya, ga kanin labarin da muke tafa da su. Hukumar bayar da agaji ta Najeriya ta ce ambaliyar ruwa ta shafi mutane kusan 200,000 a bana kawai. Afirka ta Kudu ta kama mutane sama da 1,000 bisa zargin su da haƙar ma'adanai ba bisa ƙa'ida ba. Sannan ƙungiyar Hamas ta jaddada sharaɗinta na samar da 'yantacciyar ƙasar Falasɗinu kafin ta ajiye makami. To madalla, yanzu kuma ga labarin kamar yadda suke. Hukumar bayar da agaji ta Najeriya nema ta ce akalla mutane 165 ne suka mutu, sai wasu 82 da suka ɓata sakamakon ambaliyar ruwa a sassan ƙasar a bana. Hukumar ta ce baya ga adadin mutanen da suka mutu, wasu 119,791 sun gamu da matsalolin rushewar gidaje ko lalacewar guraren sana'a duk sanadin ambaliyar ruwan daga farkon shekarar nan zuwa yanzu. A cikin wani jawabi da hukumar ta wallafa a shafinta na intanet, ta ce ƙarin wasu mutane 138 sun gamu da raunuka. Nema ɗin ta kuma fayyace cewa mutane 43,900 36 ne suka rasa muhallan zama a sakamakon rugujewar gidaje 8,594 da kuma lalacewar gonakin noma guda 8,278 a tsakanin ƙananan hukumomi 43 na jihohin ƙasar 10. Mutane masu buƙata ta musamman sama da 200. 'Yan kabilar Fulani da Gambaye da ke rayuwa tare a yankin Mandakawo a ƙasar Chadi sun sanya hannu kan wata yarjejeniyar zaman lafiya, matakin da matuƙar ya ɗore zai kawo ƙarshen rikicin ƙabilanci da aka jima ana fama da shi. Wannan na zuwa ne kwana guda bayan da aka fara gudanar da wato aka fara gurfanar da jagoran adawa na ƙasar Succès Masra a gaban kotu bisa zarginsa da haddasa rikicin ƙabilanci na baya-bayan nan da ya sanadiyar mutuwar mutane da dama. Masra ya shafe sama da watanni 2 yanzu haka yana ta tsare a hannun jami'an tsaro bayan kamun da aka yi masa da ke da alaƙa da wani rubutu da ya wallafa a shafinsa na sada zumunta, wanda gwamnatin ta ce shine dalilin tashin rikicin ƙabilancin. To sai dai tuni jam'iyyarsa ta ce wannan yarjejeniya da ƙabilun suka ƙulla ta tabbatar da wanke Masra, kuma ya kamata gwamnati ta yi la'akari da haka wajen sakinsa.
RFI.
Ta da fatan mai sauraro na jin daɗin yadda labaran ke kasancewa. Jami'an tsaro a Afirka ta Kudu sun kama mutane sama da 1,000 bisa laifin haƙar ma'adanai ba bisa ƙa'ida ba a wani samame da ta kwashe kwanaki da dama tana yi. A wata sanarwa da rundunar 'yan sandan ƙasar ta fitar, ta ce mafi yawan mutanen da aka kama ba 'yan asalin ƙasar ba ne, kuma ba su da cikakkun takardun shaidar zama a ƙasar, duk da dai har yanzu ba a bayyana ƙasashensu na asali ba. Cikin watanni 3 da suka gabata, ƙasar ta ƙara ƙaimi wajen tsabtace ayyukan haƙar ma'adanai, ganin yadda masu haƙa ba bisa ƙa'ida ba suka mamaye fannin. A watan Janairun da ya gabata, mahukunta sun kama mutane sama da 200,000. Cikin wannan adadi, guda 1,228  'yan asalin ƙasar Mozambique ne, sai guda 473 da suka fito daga ƙasar Zambia, kana wasu 197 'yan ƙasar Lesotho. Bayanai sun ce yayin samaman wasu guda 78 sun mutu bayan da suka ɓuya a cikin ramukan haƙar ma'adanan, su kuma jami'an tsaro suka dakatar da shigar da abinci da kuma ruwan sha. To ƙungiyar Hamas ta sake jaddada matakinta na cewa ba za ta taɓa ajiye makami ba har sai lokacin da duniya ta amince da samar da 'yantacciyar ƙasar Falastinu a yankin Gabas ta Tsakiya, wani abu da zai sake mayar da yarjejeniyar zaman lafiyan da ake ƙoƙarin ƙullawa baya. A halin da ake ciki yanzu haka, ana wata tattaunawa wadda ba ta kai tsaye ba tsakanin Isra'ila da Hamas don ƙulla yarjejeniyar tsagaita wuta ta kwanaki 60 da kuma sakin mutanen da ke riƙe a hannun ɓangarorin biyu. A Talatar da ta gabata ne ƙasashen Qatar da Masar suka sanar da matakin ƙasashen Saudi Arabia da Faransa.
Na goyon bayan samar da wato ƙasar Palestino don tabbatar da wawaman zaman lafiya a Gabas ta Tsakiya. To amma ƙasashen sun ce hakan za ta yiwu ne kawai idan har Hamas ta amince da ajiye makamai ga mahukuntan Palestino da ke Ramallah. A wata sanarwa da Hamas ɗin ta fitar, ta ce ba za ta taɓa ajiye makami ba har sai ta tabbatar da samun 'yancin kan Falasɗinawa da kuma ayyana birnin Kudus a matsayin babban birni.
Kwarai da gaske da ka bani wannan dama domin in magana akan wannan abu. Don gaskiya fi sabilillahi abin yana da ciwo ƙwarai da gaske. Wannan pension da ake biyan 'yan sanda, wallahi billahi azim yana da ciwo, ballantana mu da muke zama tare da iyali a kaman gari na Abuja. Za ka ga waɗansu ma'aikata, za ka ga yadda rayuwarsu suke, wata kuma ba wani aiki suka yi wa gwamnati ba, ma'aikata ne kawai waɗanda suka yi aiki suka samu wani kamar dama, bayan sun samu damar suka yi waɗansu abubuwa da kuɗi na gwamnati, suka samu yadda wanda suka samu suka sa a cikin aljihunsu. Wallahi kai da kai wa auke gwamnati aiki, kana da kishin gwamnatin har yau har gobe, za ka ga cewa rayuwarka ba ta a cikin komai, ba ta da wani muhimmanci, ba ta da wani ma'ana, ba ka ƙarawa kowa komai a 'yan uwanka, ba ka ƙarawa kowa komai a iyalinka. Iyalinka ma sai ka ga wani lokaci waɗansu daga cikinsu ana rena ka, saboda me? Saboda baka da abin da zaka ba su daga baya. Wallahi Haji Bashir, yanzu rayuwar in gaya maka, kai tsammanin cewa ɗan sanda ko kuma ofisa wanda yake yayi kai, ko ba ofisa ba, duk wani ɗan sanda da ya aiki a ce an ba shi 30,000 a wannan lokaci, wai ya rayu a bisa kan akan 30,000. Ai wannan ba ma tunani ba ne, akwai wulakanci da cin mutunci ƙwarai da gaske. Abin yana mana zafi ƙwarai da gaske. Wallahi mun ji daɗi da waɗannan masu kishin ƙasarmu, don duk wanda ya shiga cikin zanga-zangar nan ta 'yan sanda, wallahi Bishir, kishin ƙasa yake da shi. Dan in ba a gyara aikin ɗan sanda a yadda ake yi a yanzu ba, na gaya maka billahi lazim, ga 'yan sanda waɗansu waɗanda suke aiki suna cikin Abuja, suna tare da 'yan siyasa, suna shiga mota mai kyau, suna duk wani fitina da suka samu a gidajensu na maganar kuɗi da sauran waɗansu bukatunsu, za su yi wa waɗannan 'yan siyasa su biya masu bukatu. Amma ga waɗansu suna can suna faɗa da bandit, iyalansu ma sun kasa ciyar da su. Wani irin rayuwa ne muke da shi haka yanzu fi sabilillahi? Wannan ƙasa ce, eh?
Kana nufin cewar ba a biyan ku sama da naira 30,000?
Yau ni dai abin da ake biya na naira 50,000 kowane wata.
To amma ana cewar shugabanninku ne suka kasa tsayawa domin a gyara muku wannan fansho.
To bari in gaya maka Bishir, na yadda da kai, na farko akwai matsala daga shugabanninmu, amma matsalar ta fito daga gwamnati ne, gwamnatin tarayya. Saboda me? Saboda idan shugaban ƙasa yana da kishi, billahi lazim, bari in gaya maka wani sirri wanda ban taɓa gaya wa kowa ba. Muna cikin Bila, ina aiki da marigayi shugaban ƙasa a lokacin Abacha, Allah ya ji kanshi da rahama. Wallahi dalilin ni da nake aiki da shi na mai gaskiya, wallahi billahi lazim aka ƙara wa 'yan sanda wa'yansu, akwai wa'yansu kuɗi da na manta aka ƙara masu dalili na ni kaina kawai. Ya ce nawa muke karɓa, na gaya mai, ya ce me yasa haka? Ya ce wallahi yallaɓai haka muke. Idan gwamnati da shugaban ƙasa yana da kishi, kuma yanzu fi sabilillahi kayi kishin sojoji, ko kuma sojoji sun je da shugabanninsu sun gaya wa shugaban ƙasa cewa ga abin da suke so a ba su a pension. Me yasa shugaban ƙasa ba zai kirawo 'yan sanda ba da shugabanninsu yi masu magana, ya ce masu nawa ake biyan mutanenku? Saboda a yanzu a duk inda ka je Indiya tsaro ne a duniya duka gabaki ɗaya, Haji Bishir, daga sojoji, 'yan sanda, DSS da sauransu su ne. So saboda haka ƙasa tana tafiya ne a bisa kan yanayin tsaro mai kyau wanda zai kawo kwanciyar hankali ga jama'ar da ake mulki. Amma idan ba a yi haka ba, ba a samun zaman tsaro wanda yake gayi nan muna gani.
Akwai masu cewa wannan matsala ba ta shafi manyan hafsoshinku ba waɗanda suka riƙe mukamin AIG zuwa IG.
Eh to wannan dai ba zan iya cewa ba saboda ban sani ba gaskiya. To amma ko dai da an gyara, amma yanzu ba rashin tunani ba ne ka gyara wa AIG da sauransu. Idan haka ya faru, in gaskiya ne haka Haji Bashir, don akwai laifin, babban laifin yana tare da shugabanninmu. Amma Haji Bashir, a ce ka kai gwamnati, a kai gwamnati ta gyara wa manya Wayanda kullum suna ofis a cikin air condition, don ga waɗanda suke tafiya faɗa da bandit da AK-47, a ce ba a ba su komai ba. A wannan a ce kuma wai suna tunanin idan sun gama aiki pension ɗinsu zai zama 30,000, ko kuma ba za a biya su gratuity ɗin ba. Wannan akwai tunani a ciki?
Waɗanda suka jagoranci wannan zanga-zanga sun ce abin da ya dace a biya ɗan sanda a matsayin albashi shine ₦500,000. Ko me za ka ce akan wannan buƙata?
Haji Bishir, na rantse maka da Allah, ko ₦5,000 kai ko ₦700,000 aka ba wa ɗan sanda a yanzu, wallahi aikin banza ne. Ka je barikin 'yan sanda ka ga yadda iyalinsu suke zama. Ka je barikin 'yan sanda ka ga yadda gidajen suke. A lokacin da muke a da, ni na kama aiki ina inspector, amma lokacin da na je aiki a Bukuru, aka yi posting nawa zuwa Bukuru, na je aiki, flat ne aka bani, two bedrooms, ina zaune a ciki mai kyau wanda hankali na yana kwance, ko da na je aikin ina dawowa in samu abin. Amma yanzu duk an lalata aikin, yanayin aikin. Ko nawa aka ba wa ɗan sanda, wallahi Haji Bishir, a albashi, na gaya maka ba wani abin da zai ci gaba da shi. Saboda me? Saboda yanzu ka ɗauki ɗan sanda ka kai shi Zamfara, iyalin shi suna Kano ko suna Katsina, to Katsina ma yayi kusa, a ce iyalin shi suna Abuja ko kuma suna Nasarawa State, ya bar su ya tafi, ya je, kuɗin da kake biyan shi bai kai ko 100,000 ba. Sannan nawa kake so ya ban masu, nawa kake so shi ya ci? Kuma gashi abin da ake ba su na allowances da waɗansu abubuwa da za a ba su a lokacin da a wajen da suke aiki, ba wani abin ku zo ku gani ba ne. Wani lokacin ma ba za a ba su ba, sai dai kawai su zauna suna ta yawo da bindigogi. Shi yasa kake ganin wani lokacin aikin baya tafiya daidai, saboda yawancinsu suna da matsala ko a wajen aikin, ba yadda za a yi su ci su sha da kyau, kuma ba wani abinci ake kawo masu ba.
Kamar me kake ganin ya dace a yi wajen gyara wannan aiki mai matuƙar muhimmanci?
Abin da ya kamata a yi shine, Bishir, na rantse maka da Allah, akwai da yawa waɗanda suke 'yan sanda ne masu aiki, waɗanda suke daga ko'ina a cikin ƙasar nan, waɗanda idan aka kyautata musu rayuwarsu, wallahi billahi azim ba za su karɓi kwabo daga wajen wani ba, kuma za su yi wa ƙasar nan aiki har su tunanin ma ko da Allah ya ɗauki ransu ba za su yi abin da ba za su yi dana su ne ba. Saboda haka abin da ya kamata gwamnati ta yi yanzu, babu ƙasar duniya, babu ko ina ko ina, in banda ma wayannan mutanen mu ɗin, shugabannin namu, wayanda ma wani lokaci ba sai kai ta mamakin yanda ake suke tafiyar da rayuwa. Ka je ƙasashen mu nan, ƙasashen kusa da mu nan, ko kuma ƙasashen Turawa ko ƙasashen Larabawa, ka taɓa ganin soja akan hanya yana tsare mutane wajen abu? Duk ba 'yan sanda ne ke aikin su ba. Soja abin shi shine ya kare ƙasa idan ana yaƙi, ko kuma ya kare ta daga dukkan wani abu da zai shigo cikin ƙasar. Amma ɗan sanda shine ke da haƙƙi na kyautatawa jama'a yanayin rayuwarsu. Amma idan ba a haka ba, in shugabanninmu ba su yi wannan tunani ba, na rantse maka da Allah ba abin da zai canza, kuma aikin ɗan sanda zai lalace, kuma ƙasar za ta ci gaba da lalacewa. Saboda me? Saboda yanzu fi sabilillahi Bishir, a ce a yanzu wai 'yan bandit su ɗauki mutane 50 ko 20 su taka da ƙafa da su su je cikin daji, kuma su ajiye su har wajen sati 2 ko wata ɗaya, ba wanda ya kai wa mutanen nan ɗauki. Yanzu a wannan ƙasa muke? A yau nake ji ana cewa mutane sun je suna yin zanga-zanga a Gusau. Gusau ita ce capital, ko kuma ka ce babban gari na Zamfara. A ce wai 'yan bandit suna zuwa suna kashe mutane a kusa da garin Gusau. Shugabanni muke da su? Saboda haka idan ba a canza shugabanninmu, wallahi ba su canza halayensu ba, na rantse maka da Allah ya Bishir, wata rana sai an zo cikin Abuja, an zo Bila an yi harbi, in ba a yi hankali ba. So abin da ya kamata a yi kawai, a zauna a tattauna, shugabanni, shugaban ƙasa ya zauna da 'yan sanda, kuma ya tattaro dukkan wani wanda ya san yanayin tsaro a ƙasar nan, a zauna a ga yadda za a canza abin da zai kawo wa aikin ɗan sanda kyawawan zama, yadda yake ɗan sanda zai yi tunanin ya ba da ran shi, ya ba da wa'yansu rayuwar shi duka a ƙasar shi, ba matsala ba ne a wajen shi, saboda ko da ya bar iyalin shi a baya ba za su samu matsala ba.
Kun saurari tsohon kwamandan 'yan sandan ko ta kwana a fadar shugaban Najeriya, Alhaji Rabo Lawal.
Yanzu kuma za mu je ga tsohon kwamishinan 'yan sanda Muhammad Indabawa, wanda ya riƙe mukamin kwamishina a jihohi da dama kafin ya aje aiki bayan cika shekaru 35. Da farko ga tsokacin da ya akan zanga-zangar.
Zanga-zangar ta dace saboda abin ya ciwo kuwa tun da kan commissioner of police har zuwa da ƙasa da constable, wato wanda kawai aka exempted daga AIG ne zuwa IG. Abin babu adalci a ciki. Idan za a yi kowa sai a yi ɗaya. Wallahi, as a commissioner of police, pension ɗina bai kai 100,000 ba. You can imagine that, dan Allah dan annabi. Wasu wallahi 20,000 ake ba su, wani mutum ya gama shiga 35 baka da komai, kuma aikin nan inda shi za ka yi arziki ba za ka yi ba. To abin gaskiya ya ci tira ne, amma wata gwamnati kuma ta damu da harkar 'yan sanda ba. Bariki babu, kayan aiki babu, albashi babu, bayan ka bar aiki ma musifa ta biyo kwa, haba, abin ai yayi yawa. To wannan abin da suka yi sun yi na gode bayan su yayi daidai, wallahi sun min daidai. Tunda ni kai da ina Abuja da zan je wannan abin, to amma Allah ya sa bani Abuja, shi sa ban je ba, kuma a Kano ba yi ba, amma da na samu da ni ma na je wallahi.
Kana nufin kai ma da kai kwamishinan 'yan sanda a jihohi da dama fanshon ka bai kai 100,000 ba?
Malam Bashir, wallahi tallahi pension ina bai kai 90,000 ba a wata. Wallahi tallahi, ka ji na rasa maka gaisuwa ta musulmi ne, wallahi bai kai 90,000 ba a wata abin da ake bani. Kuma abin da aka bani wani I was living biliyan 6 ne. Da yaran da abin da aka bani kenan. Bayan shekara 35 duk rayuwa ta a rasan da ta ƙare. Ban san aikin nawa, ban san jin sai kafin sayar ba. Abin da na kai kenan all my life, amma wallahi abin da na gaya abin da ake bani bai kai 90,000 ba a wata wallahi. Ka ji gaskiyar magana.
To ya rayuwa take la'akari da nauyin iyali?
A to ya za ka yi, ba za ka yi, dole ka dinga manajin yadda abin da Allah ya kai, abin da Allah ya ware kuma sai kawai sai dai abokan arziki su dinga taimaka maka. Gaskiyar magana kenan. Allah ya sa wani abu da service na abokai na kirki suna taimaka mu, amma wallahi in dai kace zaka, in dai batun pension ne dan sanda, sai dai yin wata ka shiga. Sai kan ka san abin da yake ciki yanzu, a ce ina da yara masu guda ɗaya ma misali, da yara ko guda biyu ne, 80,000 ba zai kai ko ina ba. Kai ka sani. Allah ya kyauta ne kawai abu.
To kamar me ya dace a yi domin ceto wannan aiki?
Malam Bashir, na farko dai training and retraining ko shi a ba su hakkin su, dan sanda a ba shi albashinsa commensurate to wahalar da yake sha, commensurate to the risk na aikinsa. In ka gama a baka isasshen kuɗi ka je ka fara wani kasuwanci za ka yi, in kuma pension ɗinka idan ya zama dai mai tsoka yadda zai riƙe ka. Amma idan dai ba haka ba, ban ga wani alamar gyara ba. Kuma ni abin da yake mamaki, abin da yake ban mamaki, gwamnati ba ta damu da harkar ba, sai yanzu ne da aka ana abin ya dan jijjiga su yasa suke dan maganar motsuwa ma ko za su yi wani ba kai, amma dai ni na san wani abin an kai shekara 10 ana yin sa ba a je ko ina ba.
Amma me ya kawo aka bambanta fansho tsakanin kwamishina zuwa ƙasa da kuma AIG zuwa sama?
To shine abin yake ba da mamaki, sai ka nemi dalilin me yasa, dan me har constable ya kamata abin da ake wa IG a maki, in da albashin ka zaka tafi albashin ka a lokacin da ka bar aiki, ko a gaskiya ba, in dai za a yi adalci kenan, amma ba adalci shi abin da ya faru kenan, ba adalci a sha'anin, babu adalci ko kaɗan, rashin adalci ne ka wannan aiki.
Ba ka ganin wannan matsala taku ce ta cikin gida, wato daga hukumar taku ta 'yan sanda?
To, Allahu alamu, amma dai kan akwai harkar gwamnati ma, akwai rashin kula da gwamnati ma, ai gwamnati ta san abin da take yi, ita ke biyan wayancan din ai, dan ba ta biya wayannan ba, ai ba su ke biyan kansu ba, su.